Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda securitin gidan Hisham suka kama wasu mutane guda huɗu suke ƙoƙarin shiga gidan ta barauniyar hanya, inda anan ne kuma Hisham ya kirawo jami'an tsaro domin su zo su tafi da su. To anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Nuwaira ta rungumi Hisham ta baya ta ce, "Love, sun zo kashe ni ne fa?" Ya ce, "No lovely, bana tunanin hakan." Ta ce, "Ni dai na tsorata da gidan nan, wallahi ina zama a ciki ne don kai, my dear." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mana, my aunty, ba ina tare da ke ba?" Ta ce, "Ni fa bana son na ƙara yin wani rashi a rayuwata ne." Ya ce, "Ni ma haka, antina, don haka ki kwantar da hankalinki, za su faɗi me suke son aiwatarwa ne." Shiru Nuwaira ta yi. Bai fi minti 5 ba sai ga 'yan sanda sun iso gidan. Hisham ya ce su yi gaba da su, gobe ya ji me ya kawo su gidan nasa, yanzu yana da abin yi. To suka ce masa, sannan ya buɗe ma Nuwaira mota ta shiga, shi ma ya shiga, suka bar gidan zuwa asibiti. Hisham ya yi mamakin ganin motar Ahmad har lokacin asibitin. Wannan alama ce ta nuna yana asibitin bai tafi ba, amma bai bi ta kan ya san me ya tsai da shi ba. Haka yi sashin da na'urar da zai yi ma wayar aikin nata. Amma sai da suka je ofis ɗinsa ya canja kaya, sannan ya buƙaci taimakon Dr. Emeka suka yi ɗakin na'urar. Nuwaira ba ta yi musu ba, ta je ta zauna akan yar kujerar da suke buƙata, don ita a tunaninta da gaske ƙara duba lafiyar ta Hisham ɗin zai yi. Ta mamakin yadda aka kakaba mata na'urar nan kuma ta kashe mata dukan wani abu mai ba ma jikin nata ƙarfi a jikin nata, sai kawai ta zama kamar idan ta bi kamar kuma tana bacci. Dr. Emeka ya ce ya mata magana akan abin da yake son sani. Aiko cikin sauri ya ce, "Lovely, me ya faru lokacin da na barki a gida ke da Amir kafin a kashe shi?" Shiru ta tana tunanin me ya faru. Can kwamfuta ta fara aiki, ta fara nuna ma Hisham komai tun daga lokacin da yake mata magana akan baya son tafiya ofis yau har zuwa lokacin da ya bar gidan. Hisham na ganin hakan ya ja kujera ya zauna, yana son ganin abin da kuma ya faru a gaban. Wato shigar Nuwaira cikin falon nata, direct bedroom ɗinta ta yi, a nan ta kwantar da Amir ta shiga toilet don yin fitsari. Bayan ta fito ne kawai ta ga Hasina ta danne kan Amir ɗin da filo, tana jin motsinta, ta juyo da kallon ta gare ta. Nuwaira ta bi ɗanta da kallo, lokacin rai yayi halinsa, ta tabbatar baya motsi kuma daga dukan alamu ya mutu. Nan ta ji wani abu tun daga tsakiyar kanta ya gangaro zuwa babban ɗan yatsanta na kafa. Kan ta yi wani motsi, Hasina ta zare wata kafaffiyar wuka daga yar jakarta. Akan idon Nuwaira Hasina ta saka ma'amir wukar a wuyansa kamar yadda ake yanka rago, haka ta yi mai yankan rago bayan fata kashe shi da fulo. Nuwaira gabaki ɗaya komai nata ɗaukewa ya kamar yadda ake kawo wutan NEPA a kuma ɗauke, haka komai nata ya ɗauke. Tunda take a duniya bata taɓa ganin wannan bala'i ba. Hasina ta sakar mata murmushi ta ce, "Wannan shine ɗaukar fansa da na shirya miki akan auren Hisham da kika yi. Kuma wallahi idan kika gaya wa wani wannan abin da ya faru, na yi miki rantsuwa da Allah sai na kashe Hisham ko ta halin yaya. Idan kuma ban kashe shi da hannuna ba, zan sa a kashe min shi. Gwara ki rasa ni ma na rasa da ke ki mallake shi ke kaɗai. Sannan ba zan bar miki gawar ɗan naki ba, zan tafi da shi gun malami na dan akwai wani aiki da zai min da gawar tasa. Ki sani ni bala'i ce, ba za ki tabbatar da hakan ba sai kin gaya wani cewar ga abin da ya faru. Kin ga hannuna ɗauke yake da safa, kaf jikina ba inda yake nuna fata ta, bare in an zo bincike a samu shaida a kaina." Ai Nuwaira bata tsaya jin ƙarshen zancikan nata ba, kawai yanke jiki ta yi ta faɗi. Wannan ne yasa ta kamu da matsalar ɗauke tunanin ƙwaƙwalwa. Hisham da Emeka daskarewa suka yi da ganin Hasina ce ta aikata wannan aika-aikan. Duk da su bidiyon ba su hoto kawai yake ba magana, amma sun tabbatar jan kunnen Hasina take ma Nuwaira kafin ta yanke jiki ta faɗi. Emeka sai cewa yake, "Jesus, Jesus." Hisham sun koyar da kansa ya ƙasa.
Banda ruwan hawaye ba abin da idansa yake yi. Hankalinsa ya tashi matuƙa da ganin kisan rashin imani da Hasina ta ɗan nasa Amir. Daidai lokacin Ahmad ya shigo ɗakin don ya fito daga ɗakin da Sadiq yake don tafiya gidan Momi ya zayyane musu abin da Sadiq ya gaya masa. Sai kuma ya ga motar Hisham. Ya mamaki sosai, don haka ya ofis ɗinsa bai gan shi ba. Hakan ya sa ya fara duba kowane lungu da saƙo nan asibitin, duk bai gan shi ba. Shine yiwo nan ai ganin Nuwaira zaune kan kujerar na'urar tasu, ga kuma Emeka ya ɗora hannu a kaga Hisham ɗin kuma kai a sunkuye, banda zubar da hawaye ba abin da idansa ke yi. Shi yasa gaban Ahmad ɗin faɗuwa. Nan ya zare wa Nuwaira na'urar, ya saving bidiyo ɗin, ya zata gefe ɗaya kujerar jikin bango don ta samu hutu. Sannan ya saka play ɗin bidiyo don ya ga me ya gudana ya jefa su cikin wannan halin. Kuma ai shi kansa Ahmad ɗin da ya gani daskarewa ya a tsaye can, ya ji jiri na ɗibansa. Wasu lokacin da ya ja kujera ya zauna ba san bai san sanda hawaye ya zuban masa ba, sai da ya ji Emeka na share masa da cewa, "Haƙuri za ku yi Ahmad, don kuka ba naku ba ne, kuma gaskiya ne Hasina ta cika azalumar yarinya." Shiru Ahmad ya yi masa. Hisham ya murmushi da kallon Nuwaira wacce take baccin gajiya ya ce, "Na yi tunanin mata ba su da mummunan hali irin na wannan, ashe tunani na bai bani gaskiya ba. Me zan ma Hasina ni ku a rayuwa na huce bakin cikin da ta kunsa mana ni da matata?" Ya kai ƙarshen zancen da fashewa da kuka mai sauti. Ahmad ya rungume shi cikin so da ƙauna yake ce min, "Kai haƙuri ƙanina, gaskiya ne Hasina ta aikata aiki mafi muni a rayuwarta, dan tun da nake ban taɓa karo da bala irin wannan ba. Kar kai kuka mai tsayi Hisham, kawai ka yarda akwai abin da Allah yake nufi da yarda hakan ta faru, ko mu ba za mu san dalilin nasa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin jarabawarsa gare ka, kuma za ka cinye jarabawar. Fata na dai ka kwantar da hankalinka tunda Allah ya nuna maka komai." Shiru Hisham ya yi masa kawai. Emeka sai ya gyaɗa kai yake yi haka. Duk suka ɗau shiru da zuba ma Nuwaira ido, kamar ko ta san kallo suke. Nan a hankali ta buɗe idanta. Hisham ya yi saurin kanta da kama hannunta yana mai cewa, "Welcome my aunty, sannu kin ji?" Ta ce, "Yauwa, sannu." Nan ya taimaka mata ta tashi ya ce, "Ba inda yake miki ciwo?" Ta ce, "Komai normal my dear, ba abin da yake damu na." Ya ce, "Masha Allah, tunda haka ne ki je mota ki jira ni, ina zuwa." Ta ce, "To." Da kallon Ahmad ta ci gaba da cewa, "Barka da dare ya Ahmad." Cikin sanyin jiki ya ce, "Barka dai Nuwaira, ya jikin?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Masha Allah." Sai ta kalli Emeka za ta mai magana, yayi saurin ce mata, "A sannu madam." Ta ce, "Yau sannu, Allah ya ƙara lafiya." Ta ce, "Amin." Tana fita Ahmad ya kalli Hisham da cewa, "Mu je ka duba Sadiq kafin mu san abin da za mu yi. Me ya faru da shi?" Ya tambayi Ahmad din. Ahmad amma bai ba shi amsa ba, sai ma mai da kallonsa ga Emeka da cewa, "Please ka mai da bidiyo din plate yanzu, dan za mu je mu saka ma iyayenmu su gani." Me ka ce? "To ba matsala, Allah ya kare gaba." Ahmad ya ce, "Amin." Sannan ya ja Hisham ɗin zuwa ɗakin da Sadiq yake. Aiko cikin mamaki Hisham ɗin ya yi saurin ƙarasa gare shi yana cewa, "Ya Sadiq, me ya same ka?" Ahmad ya ce, "Ya gano Hasina ce duk ta haɗa wannan abu, shine ta saka mutanenta su kashe shi." Cikin tashin hankali Hisham ya ce, "Me kenan? Ban fa gane me kake faɗa ba yaya." Khadija ta ja numfashi da goge hawayenta ta kwashe komai ta gaya ma Hisham ɗin. Hawaye ne dai ya wanke masa fuska. Ahmad ya ce, "Yanzu dare ne Hisham, kar mu gaya ma su momi, mu bari sai gobe ma gaya masu." Sadiq ya ce, "Tabbas haka shine ya dace. Sannan dan Allah Hisham ka kwantar da hankalinka, ba ma son ciwon ka ya dawo. Ka rungumi wannan kaddarar da hannu bibbi dan Allah." Murmushi yaƙe kawai Hisham ya mai da tashi ya ce, "To ni zan tafi, sai da safen ku." Ya mai kai kawai suka yi ya fice. Sannan shi ma Ahmad din ya ma Sadiq sai da safe da nufar gun Emeka don ya karɓi sidin tunanin Nuwaira. A hankali Hisham yake tuƙin motar tasa. Nuwaira ta ce, "Lovely, ya na ganka haka baka tare da walwala ne?" Shiru Hisham bai kula ta ba. Ta ƙara maimaita mai tambayar ta, nan ma bai kula ta ba. Nan ta shiga kallonsa a nutse, sai ta gane kawai yana tuƙi ne, amma fa tunaninsa baya tare da ita. Ya tafi can wani tunani daban. A hankali ta kai hannunsa ga gefen fuskarsa tana ci gaba da cewa, "Love, tunani kake yi ne ko dai an same ni da wani ciwon daban ne?" Nan ya kalle ta a nutse ya ce, "No lovely, me kika gani?" Ya kai ƙarshen zancen da sakar mata murmushin yaƙi. Ta ce, "To ai na ga ka shiga wani tunani mai zurfi ne, don Allah ka kwantar da hankalinka." Murmushi ya mata kawai ba tare da ya ƙara ci mata komai ba. A haka dai har suka iso gidan. Wajen baccin su ne ya kalle ta ya ce, "Wato ma anti, Hasina ce ta kashe mana Amir da fulo, kuma akan idanki ta yanka shi da wuƙa ko?" A tsorace Nuwaira ta ce, "Ita ce ta gaya maka?" Sai da kallonsa sosai a kanta da cewa, "Ashe akwai abin da zaki ɓoye min ma anti? Ashe baki mai da ni da ke abu ɗaya ba?"
Ashe duk maganganun da kike gaya min cewar kina min wani so, ashe duk ƙarya ne? Hawaye ne ya zubo mata, ta ce, "Ba fa haka ba ne, love, wallahi ba na son na rasa ka ne. Akan ido na ta kashe min yaro na kuma ta yanka min shi. Ba fa jin labari ne ba, ya faru akan kaina ne. Me zai sa ba za ka fahimce ni ba?" Tana zuwa nan a zancen nata ta fashe da wani kuka tare da ci gaba da cewa, "Kuma ta ja min kunne kan idan na gaya maka wani abin ya faru, wallahi sai ta kashe ka. Kaga ko bata rantse min ba, na san za ta kashe ka, dan ta gama tsoratar da ni da al'amuranta. Sannan ta ce ba za ta bar min gawar Amir ɗin ba, dan za ta kai ma malaminta ya mata wani aiki da shi. Na ga bala'in da tun da nake a duniya ban taba ganin irinsa ba ko jinsin labarinsa." Nan tausayin Nuwaira ya kama shi, ya ce da ita, "Ma anti, ki fara wayo mana, ki gane ba komai ba ne ake yi maka barazana a kansa. Wannan wani abu ne fa wanda ta aikata mafi muni a rayuwa. Ko da za ki iya ɓoye wa kowa, bai kamata ki tsaya ɓoye min ba, don idan kika ce min ga manufarki, ni mai iya kallon wannan manufar taki ce. Don Allah ki min alƙawarin a nan gaba ba za ki ƙara ɓoye min komai ba. Idan kika yi min haka, na san kin bani yarda ga baki ɗaya, ba batun wani tunani." Kama hannunsa ta yi sumbatarsa, ta ce, "Na yi maka alƙawarin ba ni ba ɓoye maka komai a rayuwarmu. Don Allah ka yafe min rufe maka wannan da na yi." "Na yafe miki matata, sannan zan ƙara gaya miki ina son ki." Ta ce, "Na sani my dear, na san kana sona kamar yadda nake son ka." Murmushi dai yayi mata da gaya mata yadda aka yi ya san komai. Ta yi mamakin wannan na'ura. Sannan ya ƙara gaya mata da yadda Hasina ta so kashe yayan nasa Sadiq. Na hawaye zubo mata, ta ce, "To yanzu me ka shirya yi mata?" "Na yi ma Hasina wata tsana wacce ba na son ganin ta kwata-kwata a rayuwata, don idan na ganta a yanzu, kai amma can gaba, wallahi zan iya kashe ta. Ba zan iya tsayawa jiran a yi mata hukunci ba. Wannan ya sa zan bar iyayenmu da yayuna su ji da lamarin." Nuwaira na jin hakan ta rungume shi, ta ce, "Yauwa, please, dan Allah kar ka shiga hanyar da za ta sada ka da Hasina. Wallahi ba ni son ganin ta, ba na son ta, na tsane ta." "To na ji, ya isa haka." Ya faɗa mata hakan yana mai nemo nambar Ahmad, wanda lokacin kusan 12 ne saura, kuma shigarsa gidan kenan, don bayan ya karɓi CD ɗin a hannun Emeka, zama ya a motarsa ya dinga tunani, ya saka wannan ya kunce wannan, duk akan Hasina. Sai da ya gama kiran wayar Minatu sannan ya ankare ashe dare yana ne. Bai ɗauki wayar tata ba, don haka kawai ya ji kamar tsanarta ta fara kama shi tunda ta zo a yar uwa ga Hasina, wacce yake ganin a duk duniya ba macen da ya tsana kamar ta. Hakan ya sa da ta dame shi da kiran kawai sai ya maida wayar tasa silent, duk da ya ga miss call din nata. Hairana ita ma bai bi ta kanta ba, ya ɗauko hanyar yowa gidan nasa. Shine yanzu da ya yi parking ya ga kuma kiran Hisham, nan ya ɗauka. Sai Hisham ɗin ya ja numfashi da cewa, "Kan na dame ka yaya?" Ya ce, "No, kar ka damu. Akwai wata damuwan ne?" "Eh, yanzu Nuwaira take gaya min wai ashe malaminta Hasina ta kai ma gawar Amir." "Good, gwara da ka gaya min hakan a yanzu, zan yi wani bincike, kai dai ka kwantar da hankalinka." Ya ce, "To yaya, ka tashi lafiya, Allah ya sa." Hisham na jin hakan ya kashe wayar tasa. A lokacin kuma Ahmad ya kira Baba Alhaji, ya ce mai akwai matsala, don Allah ya kira meeting yanzu, a haɗu gobe da misalin ƙarfe 10. Baba Alhaji bai tambaye shi dalilin gaya mai ba, ya ce mai to. Tunda ya ga ya kira shi a wannan lokacin, ya san ba ƙaramin abu ba ne ya faru. Da ke ba Hairana bace da Ahmad din, hakan yasa bai tsaya gaya mata abin da ya faru ba. Ita dai ta gan shi cikin yanayi da bata taba ganin sa ba ya dawo da shi ba, har sai da ta kasa haƙuri da zai bar ɗakin nata da ya shigo duba lafiyar su. Bayan ya gama gaya mata wani aiki ne ya tsaye da shi a asibitin nasu. Haka dai ta ce da shi, "My blood, akwai abin da yake damun ka yau? Dan na ga kamar bayan da na saba ganin ka ba ka dawo." Murmushin yaƙe mata da shafa gefen fuska ta ce, "Ba komai my baby, fata na ki yi bacci cikin kwanciyar hankali, sannan ki tashi da shiri gobe dan ƙarfe 10 ina so ta yi miki a gidan Baba Alhaji. Ta ce, "Allah ya sa lafiya my blood." Ya ce, "Lau, don haka ki kwantar da hankalinki." Murmushi ta mai da sakar mai kiss a kumatu ta ce, "To yayana, fata na kai ma kai bacci cikin kwanciyar hankali." Ya ce, "Na gode my baby, ki kula min da kanki da yarinya ta." Ta ce, "Insha Allah, yanda ka ganta yanzu tana bacci kwanciyar hankali, haka zaka ganta gobe cikin kwanciyar hankali." "To Allah ya sa." Ina gaya mata hakan ya fita daga ɗakin nasa. Sam zuciyarta ta ƙi barinta cikin kwanciyar hankali, dan ta sani ba makawa akwai wani abin da yake damunsa. Yana yin sashinsa wanka ya fara shiga. Bayan ya fito ya kintsa kansa, sai ya nufi Sashin Minatu. A nan ya same ta a falonta ta zuba TV ido, sannan kana dai gani ka san kallon TV kawai take, amma tunanin wani abu take yi daban. Ya zauna kusa da ita kaɗan haka yana danna waya, sai ce, "Na ɗauka kin bacci." Ta ce, "Bana tunanin zan yi bacci, ban ga dawowar ka ba, bayan kuma ni ce da kai." Ya ce, "Good, ina yaro na?" Ta ce, "Yayi bacci tuni, amma me yasa kana lafiya na kira wayar ka baka ɗauka ba?" Mai da hankalinsa kanta ya yi gabaki ɗaya, ya kafe ta da ido kannan ya ce, "Malamin, malamin." Sai kuma ya shiru. Ta ce, "Malamin me?" Ƙara shigar da idon sai cikin nata ya ce, "Ina nufin cikin malaman Hasina, wanne ta kai ma gawar Amir?" Ainan take gaban Minatu ya faɗi, tsoro ya bayyana idan ta muraran. Cikin sauri kuma ta bi ta dubibice ta ce, "Ban gane ba, ina nufin ban gane abin da kake tambaya ta ba." Ta kai ƙarshen zancen tana mai goge gumin da ya tsatsafo mata nan take. Ahmad ya murmushin yaƙi da kai hannunsa gefen fuskarta. Nan take ta ji wani shock ya yi ram da ita. Ya ce, "Kina son ci gaba da rayuwa da ni?" Da sauri ta ɗaga mai kai. Ya ci gaba da cewa, "To wani irin so kike mu?" Cikin tashin hankali ta ce, "Irin son da idan na rabu da kai ba zan iya rayuwa ba. Don Allah, don soyayyarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi ni dai ban cutar da Nuwaira ba, ka rayu da ni don ƙaunar da kake ma Allah da Annabi Muhammadu. Wallahi na cire komai a cikin raina, zan zauna da Hairana da zuciya ɗaya." Ta kai ƙarshen zancen da fashewa da kuka wiwi. Ya ce, "My love, ba kuka nake buƙata ba, kawai so nake ki gaya min wani malami ne haka." Cikin sauri da rikica ta ce, "Na san malamin, tabbas ban zaci haka yake ba, kuma wallahi ni ma ban tashi sanin komai ba sai a cikin satin nan. Tabbas Hasina ce ta kashe Amir." Kuma rufe mata baki Ahmad yayi da hannunsa ya ce, "A yanzu bana son jin hakan, dama amsar tambaya ta kawai nake son ki bani, kuma na ji. Don haka gobe ƙarfe 8 zaki kai ni wajen malamin." Daga mai kai ta yi, hawaye na zubo mata. Daga nan tashi yayi ya bar mata falon nata bayan ya ɗauki wayarta ba tare da ta sani ba. Hikimar yin hakan kuwa shine baya son ta kira kowa nata a daren. Wannan dare dai ba wanda ya ɓaci nutsuwa a cikin su su biyar ɗin, wato Ahmad, Hisham, Minatu, Sadiq da Khadija, don Nuwaira baccin ta yi hankali kwance, haka ma Hairana, sai dai ita da ɗan fargaba a tare da ita don bata san me za a yi a gidan Baba Alhaji gobe ba, haka bata san me yake damun mijin nata ba. Amma Hisham da zaran ya rufe idonsa ganin Hasina yake lokacin da take yanka mai Amir ɗinsa. Ya dai raya daren da nafila da roƙon Allah akan ya goge hoton abin cikin idonsa ya daina gani. Ahmad ma lafula ya dinga yi yana roƙon Allah ya kwantar ma da ɗan uwan nasa Hisham ɗin hankali, ya saka masa haƙuri da dangana. Minatu wannan shine karo na biyu a rayuwarta da ta taɓa yin lafula raka'a biyu akan Allah ya yafe mata kurakuranta da kuma hana Ahmad rabuwa da ita. Don ta tsorata sosai da komai a yanzu. Tunda Hasina ta gaya musu kisan da ta yi ma Amir ɗin, hankalinta yake a tashi. Gaskiya duk rashin imani irin nata ba za ta iya aikata hakan ba. Wannan yasa duk ta rasa nutsuwarta tare da jin tausayin Nuwaira, duk sai ta ji ba za ta iya aikata wani aiki na bala'i a yanzu ba. Don a tsorace take, alamar imani ya shige ta. Ikon Allah, gaskiya ne ba a shaidan mutum, don a kowane lokaci yakan iya canzawa. Sadiq kan ba damar tashi yin lafular, Khadija ce dai ta yi tana roƙon Allah da ya wargatsa dukan wani makirci na Hasina cikin sauri. Washe gari Hisham ya tashi da jin sauƙin damuwa a ransa, da alamar Allah ya karɓi addu'ar da Ahmad ya roƙa mai cikin sauri. Suna kicin suna haɗa breakfast don za su kai masu duk asibiti ne. Sai ya kalle ta a cikin so da ƙauna ya ce, "My auntie." Ta ce, "Welcome, lovely." Ya ce, "Ba fa gajiya na yi ba." Ta ce, "To menene?" Ya ce, "Na tuna jiya Baba Alhaji ya yi kiran gaggawa yau, da alama akwai wani abu ne muhimmi da yake son isarwa gare mu. Don haka muna gama breakfast, bayan mun kai ma ya Sadiq ma wuce daga can." Cikin sanyin jiki ta ce, "Love, ko dai magana zai yi akan matsalar mu?" Hisham ya murmushi da jawo ta jikinsa ya ce, "Idan a ce haka ne, menene, lovely?" Ta ce, "Akwai matsala mana, gwara mu barta da Allah kawai ya isar mana, don wallahi a tsorace nake da duk wani lamari na Hasina. Kawai idan bincike zai yi akan lamarin mu ce mun yafe kawai, don ba na son ka faɗi gaskiya ta je ta kashe min kai." Murmushi ya ƙara sakar mata da ba ta kiss a inda ya dace, sannan ya ce, "Ki cire tsoron Hasina a ranki, anti, ki kuma cire tunanin wani ba Allah ba zai kashe miki mijinki. Ki saka kishin ɗanki a gabanki, ki ɗaukar mai fansar kisan wulaƙancin da aka yi mai akan idanki. Don Allah anti, ki ba maƙiyanki kunya, ki nuna musu ba kya tsoron su. Ta hakan ne za ki ci galabar wa'anda ma baki san da zaman su ba." Shiru ta mai, hawaye na zuba mata. Ganin hakan sai ya ci gaba da cewa, "Magana ta gaskiya, na san magana zai yi akan matsalar mu, kuma na san komai zai kwaɓe ma Hasina. Sannan a matsayina na mijinki Ina son ki gaya wa Baba Alhaji komai idan ya tambaye ki. Ba na son ki ɓoye masa komai. Idan har kina son ganin farin ciki na, idan har kina son in daina ji a raina Hasina ta fi ƙarfinki. Duk da na san ba rayuwa za ta yi ba, amma kafin ta mutu ina son ki tabbatar mata da cewa babu tsoronta daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarki. Ina son ganin wannan tsoron nata ya juye ya koma tsana tsantsa a gare ki. Dan Allah anti, ki dukkan abin da na gaya miki. Na kai ƙarshen zancen nasa da lashe mata hawayen. Nan gaban ta ya shiga faɗuwa, ta fara jin wani ciwo a ranta, abu kamar wasa fa. Ta ji ta fara jin tsanan Hasina. Nan da nan ta ji za ta iya yi mata komai idan dai suka haɗu, don ita dai ba ta taɓa haɗa jin kowa da jin mijinta ba. Ta yi wa zuciyarta huɗu ba ta ji zancen kowa, amma ta fi ɗaukan na Hisham da muhimmanci. Wannan yasa ta ji a yanzu ba za ta iya ƙin bin umarninsa akan wannan roƙon da ya mata ba. Nan ta kankame shi tana cewa, "Zan yi duk abin da kake so, my dear. Zan yi koma me kake so, my love. Fata na ka ci gaba da suna." Cikin farin ciki ya ce, "Na ci gaba da son ki, Nuwaira. Na so ki babu adadi a cikin raina, my dear." Minatu tun ƙarfe 7 ta gama shirin ta tsaf, sai ta ci gaba da neman wayarta wacce take ta nema tun jiya, dan tana so ta kira Hasina ko mominsu ta gaya musu abin da ya faru tsakaninta da Ahmad din daren jiya, amma neman duniya bata ga wayar ta ba. Haka dai ta gaji ta zauna zaman jiran fitowarsa. Ƙarfe 7:30 ya fito daga ɗakinsa ya yi dining, sai da ya gama breakfast ɗinsa da ta mai, sannan ya je ya duba Hairana, ya same ta cikin kwalliya da kamshi, ya rungume ta da gaya mata za su fita unguwa shi da Minatu, daga can su haɗu a gidan Baba Alhaji. Ta ce to ba damuwa, sai ta iso. Kiss ya sakar mata da yi mata bye, sai ta bi shi da kallon wata unguwa haka za su shi da Minatu. Cikin tagumi ya sami Minatu ya zare mata hannayen nata da cewa, "Na breakfast ne kaɗai yau, ban ga ko ƙeyarki ba. Kawai gaya min damuwar ta miye da na ganki cikin tagumi." Ta ce, "Tunani nake akan yanzu idan ka rabu da ni ya zan yi da rayuwa ta?" Ce, "Sai ki bari idan na rabu da ki din sai ki shiga tunanin yadda zaki da rayuwa taki." Ta ce, "Gaskiya a tsorace nake, na san ba za ka taba bari na ba tunda ka gane matsalar daga gare mu take." Ta kai ƙarshen zancen da zubo da hawaye. Nan ku tausayinta ya kama shi, ya saka hannunsa ya ɗauki yaron nata da cewa, "Ina jiran ki a mota." Shiru ta mai, hawaye na daɗa zubo mata. Haka dai bayan da ta iya ta tashi don bin bayan nasa. Ko a mota banda nuna mai hanyar gidan malamin ba abin da yake shiga tsakaninsu. Mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don ji daga inda za mu dora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.